Duk wata ibada in ba shari'a ne ta zo ta ce abu kaza banda mata ba, ko kuma mata kaza za su yi ba, to duk yadda aka umarci namiji game da ibada haka na mace za ta yi, shine ka'ida. An na baku misali, duk inda aka kira mata, maza aka ba su wata siffa ta ibada ta addini, zaka ji haka aka ba mata. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat wal qanitati wal qanitat wat ta'ibati, har zuwa ƙarshe. So duk abin da maza za su yi haka mata. Na mata an gane. To wannan shine abin da muka yi wancan sati. Gashi an na ji ana kiran sallar isha kuma ba mu yi karatun littafin ba. Eh? To, amma bari in gaya muku, kun ga yanzu lokacin midiya ne. Dan kun ji malamai wasu suna challenging din wannan abun, kar ya dame ku. Mu mun riga mun saba. Ni kowa ba na cika wai in dinga maimaita abu don wani malami ya yi challenging. A'a, abin da na faɗa na fahimce shi haka yake, shikenan. Haka nake yi, to haka na gaya muku, shikenan kawai. Ina ta an gane. Don yanzu kowane abu sai kaga sai wani ya wani ma don a san shi ma, shi ma sai ya kafa kyamara ya abun nan, ya mai da martani ko na ƙarya ne. Ina ta an gane. Don haka wannan shine daidai game da itimami, shine daidai game da karatun mata, abin da aka yi bayani ɗin nan. In ma mataka ba haka take sallah ba, a je a gyara mata. Yawwa. Na'am.
Tambaya na
Eh.
yin sallah sai da hannu ya kama hannu.
Mm. Eh.
Wurin ya iko wanda nan ya yi.
Gaskiya abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi shine riƙe hannu. An gane yayi? Babu hadisi ko ɗaya da ya inganta annabi yayi sallah ya sake hannu, babu shi. Duk hadisin da za a kawo, wani lokaci in an kawo hadisin, in wani yana kafa hujja, to sai ka fahimci ko dai akwai son zuciya ko kuma akwai rashin karatu. Daga cikin hadisin da suke kawo su ce akwai sakin hannu ko, sai su ce ga hadisin musi'us salah, hadisin wanda ya zo, wani mutum ne ya zo. In ka ji ɗaliban ilimi ko malamai sun ce hadisi musi'us salah, shi wannan hadisin ake nufi. Duk wanda ya faɗi hadisin musi'u sala, wannan hadisi yake nufi. Kamar yadda na ce muku, wannan suna kiranta mai matsalan ƙada'i da itimami ko. To wannan mutum ne ya shigo ya yi sallah. Bayan ya yi sallah, manzo Allah yana zaune, sai ya zo ya yi sallama. Manzo Allah ya ansa masa sallama, ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Ya koma ya sake sallah, ya sake zuwa ya yi sallama, annabi ya ansa, annabi ya ce koma ka yi sallah, ba ka yi sallah ba, har sai da ya yi sau uku. Da ya dawo na uku, annabi ya ce ya koma, sai ya ce wallahi ya manzo Allah, ba zan iya sallah wani sallah sama da wadda na yi ba, iya iyawa na kenan. To sai annabi ya ce mishi, idan ka tashi zuwa sallah ka yi kabbara. Kabbara me kenan? Kabbaran harama. Ya ce idan ka yi sujjad, ka karanta fatiha, in ka yi karatu, in ka yi sujjada, ya ce kar ka taso sai ka nasu a sujjada, a ruku'i, in ka yi ruku'i. Sannan in ka taso kar ka tafi sujjada sai ka daidaita a tsaye. In ka yi sujjada kar ka ɗago sai ka daidaita a sujjada. In ka taso daga sujjada kar ka mai da sujjada sai ka daidaita a zaune. Da annabi ya kawo mishi dukkan wayannan, to sai suka ce wai ga hadisin da annabi ya koyar da wani sallah amma bai ce mishi ya riƙe hannu ba. Don Allah wannan hujja ne? Ai kana faɗin wannan, wallahi tallahi duk wanda ya karatu na gaske ya san kana da son zuciya ko kai jahili ne, ba ka wuce ɗayan nan. Domin me? Kakkaf hadisan annabi babu hadisi guda ɗaya da ya zo ya siffanta sallan duka. Sai dai a ga wasu sun ruwaito wannan, wasu sun ruwaito wannan, wasu sun ruwaito wannan, in aka hahaɗa su sai a fidda siffar sallar. Abin da za a tambayi wanda ya kawo wannan hadisi ya ce shi ne hujjan sallah a sake hannu, sai a ce mishi to a cikin hadisin babu tayya, babu zaman tayya. Ina ta gane, a cikin hadisin babu iƙama.
In ka karanta hadisi, akwai abubuwa da yawa babu su a sallah. Babu magana ina za ka ɗora yasan ka kai ta yaya za ka yi da yasan ka ka miƙa shi. Babu ya za ka yi zama ta biyu da sa zama ta ƙarshe, mai bambancin su, duk waɗannan babu su a ciki. To sai a tambaye ka, sai a ce to yanzu waɗannan abun ba a yin su a sallah saboda babu su a hadisin da annabi ya koyar da musi'u sallah. Sai ka ji tab ya ce a'a, ai akwai ruwaya da ta kawo shi. Sai a ce a to akwai ruwayan da ta kawo sakin hannu. In ka ce za ka karɓi wancan saboda wata ruwaya ta kawo shi, to me yasa za ka ki wannan? In ka ki wannan, to sai a karanto maka aya, sai a ce atuminuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd, za ku yi imani da wani ɓangare na littafi ku kafirce wa wani ɓangare. Yanda wasu hadisai suka ruwaito iqama, wasu suka ruwaito ta ya aka ɗauko aka zo aka haɗa da hadisu musi'u sala, to haka wasu sun ruwaito riƙe hannu, wasu sun ruwaito ɗauka hannu, wasu sun ruwaito kaza, su aka ɗauko sai a fitar da siffan sallah. To kaga kenan ashe in ka duba kuma babu kusan sunna ko guda ɗaya da aka faɗa mishi a cikin musi'u sala, kusan farillai ne da wajibai aka gaya mishi a cikin sallah, ba a gaya mishi sunnoni da sauransu ba. To sai ka ce duk sunnonin sai a bar su don ba su zo a hadisin ba? Don ka ce sun zo a wani hadisi, to wani hujja kake da shi kuma ka ki wannan hadisin da ya zo da riƙe hannu ɗin? Ko kun fahimta? Wallahi ni na san sadda malaminmu, Allah ji kansa da rahama, Mala Albanin Zaria, ya saka ₦100,000 ya ce duk wanda ya kawo hadisi ingantacce game da sallah a saki hannu za a bashi. Har yanzu kuma da nake maganan ban san wanda ya je kawo hadisin ba. A cikin littafin Alari, a sharhin Hillul Masail, sharhin Alari, akwai hadisin da ake kawowa, suna ce danganta hadisin zuwa ga Jabiru ɗan Abdullahi. Wannan hadisin ka je ka duba isnadinsa za ka ga riwaya ne daga Khasib bin Jahadar. Shi mutumin nan kazzab ne, maƙaryaci ne, sannan kuma malaminsa maculi. Wato in kana da ilimin hadisi, yanda aka ruwaito a isnadin, wanda ba a sani ba ya ruwaito daga maƙaryaci, ta ina za a tabbatar da magana? Zaka hadisi ne bai inganta ba, amma suna kafa hujja da shi, sai su kawo su ce wai daga Jabir dan Abdullahi, wai annabi yana sallah yana riƙe hannu, wa rubbama yursilu, sau da yawa yana sake hannu. Hadisin bai inganta ba, babu wani malamin hadisi guda ɗaya da ya inganta shi a duniyan hadisi. Ina ta gane. Yawwa, don haka in za ka bi manzo Allah ka bi, in ba za ka bi ba to ka bar masu bi su bi, amma ka daina jayayya, ka bari kai ka je ka ji da laifi guda ɗaya, shine me? Shine ka ki aikatawa. Ina ta gane. Amma ka ki aikata kuma ka yi shubuha, ka ce wai dole sai ka hana mutane, baka kyauta ba. Kuma ansa biyu zaka ba da a ranar kiyama: an san ainihin me rashin aikatawanka da kuma an san hana mutane aikatawa, musamman kai malami ne. Da ka bar abin da ya tabbata kuma ka faɗe shi, wanda ya aikata ya aikata, wanda bai aikata ba kai ka sauke nauyinka. Daka babu hadisi ko guda da ya inganta game da sakin hannu. Yanzu ku dubi rigima tsakanin ƙungiyan Izala. Yanzu kwanakin baya ba ku ji ana ta wannan rigiman ba akan sakin hannu da riƙe hannu? Amma ai ka san son zuciya ne. Wannan Izalan da ake haɗe duk riƙe hannu ake yi, duk sallama biyu ake yi. To me ya jawo yanzu ina aka samo hadisan da suka rushe wa'annan din kuma aka ce ayi sallama ɗaya, aka ce a sake hannu? Ai daga nan zaka san son zuciya ne. Kawai akwai abun da muke yi wadda musulunci bai yarda da shi ba. Yau ina faɗa da mai kyamaran nan, to in bar abin da ya haɗa mu mu yi faɗa a kai. Amma shi malami ne, eh, ya kawo wata sunna, eh, ina faɗa da shi, to kar in taɓi wannan sunnan don ba tashi bace ba. Yanzu na taɓi sunnan ba shi nake taɓa ba, ina taɓa manzon Allah ne. Ina ta gane. Amma faɗan da ke tsakaninmu mu je mu yi ta yi, amma in ya shafi addini to mu tsaya akan abin da yake gaskiya. To amma yanzu wai wani wai don ka saba da mutum, wai ko abin addini ya faɗa, wai bari ka saba masa don ka bashi haushi. Don ka bashi haushi sai ka gaya mun lada nawa aka rubuta maka. Ko kun fahimta? Ba ka yin addini don ka burge wani, ba ka yin addini don ka ba wani haushi.
Ka yi addini don Allah, don kai kaɗai za a sa a kabari, kuma kai kaɗai Allah zai tashe ka, kai kaɗai Allah zai maka hisabi, kai kaɗai Allah zai tambaye ka, kai kaɗai Allah zai kai ka wuta ko aljanna gwargwadon aikinka. To don me za ka tsaya ka ɓata lokaci akan wani? To duka waɗannan matsaloli da kuka ga suna faruwa, ana yi ne kawai wai don mun saba da wani, wani in ya ce kaza to barin ce ba haka ba ne, sai in bashi haushi. Ina ta gane ba daidai ba ne ba. Na malam, lokaci ai ba kai ne na ƙarshe ko? Baba, kai tambaya na uku kenan, amma saboda shekarunka za mu barka kai na ƙarshe. Bari malamin nan tun ɗazu yana ɗaga hannu.
Bayanin da kake yi sai ya sa.